Faɗi shi ma da nashi laifin. In dai Allah ya sanar da kai abu, to yana lazumta ma abu biyu. Bayan ka san shi, to yanzu dole ka aikata shi, kuma dole ka gaya ma duniya. In ka ƙi ɗayan biyu, halaka ne. Da wannan nake gani yana da kyau mu ɗan ji wasu daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za su ba mu tunani mai zurfi akan wannan babin. Duk da asali kan Bani Isra'ila ne, amma mun ji yana taɓa mu, mu ma mun shiga cikin khitab, cikin zancen. Waɗannan hadisan suna ba mu tsoro akan mutum ya zamo ya san abu bai yi, ko ya faɗi abu ya ƙi aikatawa. A gurguje misali, wannan hadisi ne wanda Ibn Hibban ya ruwaito shi, ya kuma tabbata cikin Sahihu Sira. Nasiruddin Albani ya tabbatar ya inganta wannan hadisin. Hadisi ne na Salma bin Salama. Salmata bin Salama yana faɗin cewa shi yana cikin mutanen Badar, yana daga cikin mutanen da suka yi yaƙin Badar. Alhamdulillah, babban sahabi ne kenan. Muna da wani makwabci bai Yahude, ya ce muna da wani makwabci bai Yahude a wancan lokaci. Sai ya zo yana mana bayani wata rana kafin Annabi sallama ya zo a matsayin annabi, tun Annabi ba aiko shi ba sallallahu alaihi wasallama a Madina. Sai ya fito yana mana bayani, wato yana cikin ƙabila ce ta Bani Abdul Ashhal. Bani Abdul Ashhal ake kiran ƙabilarsu. Sai ya riƙa magana akan kiyama da ta da matattu da hisabi da mizani da aljanna da wuta. Sai wani cikin mutanen mushrikan Makka, su ba su da addini, gumaka suke bauta ma, sai suka ji wannan Bayahudan yana ba su labarin waɗannan al'amura. Sai suka ce, wai hak, wai wannan wani irin magana kake? Kana nufin an mutu yanzu za a tashi? Yace ƙwarai, na mutu za a tashi, za a yi hisabi, za a yi kaza, za a yi kaza. Duk ya gaya musu labarin aƙidar lahira daidai kuma ya faɗa. Sai mushrikan Makka suka ce, wai kana nufin wannan magana taka, ya ma za mu yi mu tabbatar da ita? Sai ce, ai wani annabi zai zo, in wannan annabin ya zo zai tabbatar muku da wannan maganar da nake faɗi. Yaushe zai zo? Sai ya kalli yaron wanda ya ruwaito mana hadisi, sai ya kalle shi, ya ce yana ƙarami. Sai ce lokacin da yaron nan zai girma, lokacin da yaron nan zai girma. Su malaman Bani Isra'ila suna da karatu, sun san duk waɗannan abubuwan da ake faɗi, sun sani. Lokacin da yaron nan zai girma, a lokacin zai zo wannan mutum ko wannan annabi. Allah da hikiman shi, mutumin mai faɗin wannan maganan bai bar duniya ba sai da manzon Allah ya bayyana. Sai da ya bayyana kuma sai da manzon Allah ya faɗi wannan aƙidar a gaban mutanen mushrikan Makka. Za a mutu, za a tada matattu, za akwai hisabi, akwai mizani, akwai wuta, akwai aljanna, akwai komai. Wannan yaro ne ya riƙe duk abin da ya faru tun kan annabin nan ya bayyana. Shi tun da yana cikin mutanen Badar, sahabin Annabi ne sallama, ya imani. Sai ran da suka haɗu da wannan bai Yahudan malami kenan da ya ba su labari tuntuni, sai ce, ashe ba kai ne ka taba ba mu labari ba da daɗewa cewa wani annabi zai zo lokacin na girma? To ai gashi ya zo, ya ba kai imani da shi ba? Ku fa duba ku gani, shi ke ba da labarin zuwan annabin fa, har ma wasu sun yi imani, amma shi ya ƙi. Wato mai da'awa wajibi ya san waɗannan abubuwan, ran shi ba zai riƙa tafarfasa. Al'ada ce ta duniya, haka Allah ya yi duniya tsawon zamani kuma ba za ta canza ba. In dukkan nan mun ƙare, ‘ya'yanmu sun ƙare, jikokinmu suke da rai, haka nan su ma zai faru da su a zamaninsu. Sai ta faɗin gaskiya a ƙaryata su, ko su in Allah ya jarrabe su su ga gaskiya su ƙi ɗauka. Haka nan Allah ya yi duniya. Kai dai ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka tsayu akan abin da Annabi ya zo maka da shi.
Ka roƙi Allah sabati da mutuwa akan haka, Allah ya ba mu. Sai ce, ashe ba kai ba ne ka ba mu labarin zuwan nashi, kuma gashi ya zo? Don bari mu ji abin da kalman yaron ya ce. Fa wallahi ma zahaba al-lailu wan nahar hatta ba'atha Allah ta'ala rasulahu. Wallahi dare da rini bai gushe ba har sai da Allah ya kawo mu zamanin da aka kawo annabin nan, ya turo manzon nan nashi a bayyane. Wa huwa hayyun baina azhurina. Shi mai gaya mana wannan hadisin, wani labarin nan, yana da rai a tsakaninmu, muna ta rayuwa da shi. Fa amanna bihi wa kafara bihi. Mu muka yi imani da annabin, shi mai ba mu labari, mu mun yi imani da annabin dan mun ji labarin shi, amma shi kuma ya kafirce ma annabin. Me yasa? Baghyan wa hasadan. Kun je da ya zo a hadisin, baghyan wa hasadan, wato zalunci, mutum ya riƙa buga ƙirji yana cewa mun fi ku. Su ƙabilar Bani Isra'ila sun fi Larabawa. Wa hasadan, da kuma hasada, su suna gani ya za a yi Allah ya fifita wannan mutum da ya fito daga a'ila faƙira, wato gida da ba kuɗi, gida da ba kuɗi, mai uban shi ya mutu ya bar mai raƙumi nawa ne an sani, bai da wani abun gado, ba a ba manyan mutane ba sai shi maraya, ya tashi maraya. Hasada, Allah ka raba mu da hasada. Faƙulna lahu wailaka ya fulani. Wannan sahabi yaron kenan, bayan ya girma sai ya ce mishi, kai can ka yawa ne, alasta billazi qulta lana fihi ma qulta, ba kai ba ne ka ba mu labari game da wannan annabin, abin da ka gaya mana tuntuni kafin ya zo? Qala bala, ya ce ni ne, ni ne, walakinahu laysa bihi, sai dai ba shi da abin da muke so, ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Kaga wannan al'adan Allah ce wacce wato haka ya bar al'umma ce ta gudana, babu canji. To wannan hadisin ko shi kadai muka tsaya za ku fahimci haɗarin a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kuna umartar mutane da abu mai kyau, kuna manta kawunan kuma antum tatluna alkitab, kuna karatun littafi, kuna daɗa kan kama kanku da hujja, afala taqilun, ba za ku hankalta ba. To bari mu ƙara jin wani hadisin na daban, shi ma yana da alaƙa da wannan, shi ma ya tabbata cikin silsila sahiha. Hadisi ne daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi ya ce, marartu lailata usriya bi ala qaumin tuqradu shifahuhum bi maqarid min narin. A ranar da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi, an kai shi sama, ya ga abubuwa, ya gana da Allah, ya karɓo sallah. To a wannan tafiyan har wuta ya gani, ya ga me ke cikin wuta. Sai ya ga wasu mutane a cikin wuta, ya wuce su, ana yanke leɓensu da almakashin wuta. Ku duba irin wannan nau'in azaba, ana yanke musu leɓe da almakashin wuta. Allah ka tsare. Kullama quridat wafat, haka ake ta yi, a yanke sai kuma ya dawo, sai a sake yankewa sai kuma ya dawo. Nau'in azaban da ake ta musu ke, zafin ba ƙarshe ke, ba wai an yanke sau ɗaya shi kenan ba, a'a, sai a yi ta yi kuma. Wa qultu man haula, annabi sassan ya tambayi mala'ika, waye waɗannan, su waye waɗannan? Fa qultu ya man haula ya Jibril, mala'ika Jibril ke tare da shi, ya ce su waye waɗannan kuma ake ta yanke musu baki da almakashin wuta? Man haula, ya ƙara maimaitawa. Ƙala ha'ula'i, ku saurara ku ci. Mala'ika Jibril ce waɗannan da kake gani ɗin nan ko ƙaba'u ummati, masu wa'azin al'ummanka kenan. Allah ka tsare mu.
Waɗannan da ake yanke musu baki da almakashi masu wa'azin al'ummanka ne. A cikin al'ummanka masu wa'azinsu su ne waɗannan ake musu, amma ga siffansu kuma. Allazina yaquluna ma la yaf'aluna, suna faɗin abin da ba su aikatawa, suna faɗin abin da ba su aikatawa, su ne ake ta yanke musu baki da almakashin wuta. Allah ka tsare mu, ya Allah, kada ka jarrabe mu da girman wannan sa'a wanda kake karɓan addu'a ciki. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da irin wannan hali. To kuma idan ka ce sai ka aikata abin da kake faɗi, jama'an gari kuma su cewa Allah ya haɗa mu da shi ba da kai ba, to wanne ya fi sauƙi, jama'an gari ko almakashin wuta? Ba gane jama'an gari su ta faɗi abin da za su faɗi ba, saboda su ma suna da iyakar rai, za su mutu, za a kulle su a ramin kabari, an gama su ma, bakin ma harcen ma duk tsutsa za su cinye. To menene za su iya cutar da kai da wani? Amma can kuma fa lahira, in ka ki faɗi dan mutanen gari fa, a can kuma me zai biyo ba? Da haka akwai haɗari. A yau bai zamo aibi ba malami ya faɗi wani abu kuma ya saba. Malami a yau zai buɗe maka taron maza da mata da kiɗa da rawa da addu'a. Ana yi. Ni na sha ji ma, akwai gidan biki kusa da ni, na sha ji malami yana buɗewa da addu'a, kuma a ce mutanen amarya a tashi a taka, kuma a sa kiɗa. Bai zama aibi ba. Abin da ban tsoro fa ga mai tunani fa, ga mai tunani, amma ga wanda bai tunani, oho, ci gaba ne, wayewa ne, kowa a bashi yayi abin da yake so. A bar kowa abin da yake so, kuma a bar Allah ya abin da yake so ga kowa. Don haka ka zaɓa, ka zaɓa wanne kake so Allah ya maka, sai ka yi tun a nan. Ai kai kake zaɓan ma kanka irin gidan da kake so a lahira tun a nan, da irin janazar da kake so a maka tun a nan. Maimakon mu faɗa fa, akwai haɗari mu riƙa faɗin abin da ba mu aikatawa. Domin gashi nan khutaba ummati allazina yaquluna ma la yaf'alun wa yaqra'una kitab Allah. Malaika Jibril ya ci gaba da gaya manzo Allah siffan su, kuma suna karanta littafin Allah, ba sa karantawa ba, wala ya'maluna bih, amma ba sa aiki da shi. Kun ji siffofin su, suna karanta littafin Allah amma ba sa aiki da shi. Wa fi riwayata, wata riwayar ta daban, ha'ula'i khutaba'u ummati, waɗannan mala'ika ya ce su ne masu wa'azin al'ummanka, allazina ya'muruna an-nasa bil birri wa yansawna anfusahum, wanda suke umurtan mutane da alheri suke mancewa da kawunan su. Wahum yatluna alkitaba afala yaqilun, kuma suna karanta littafi, shin ba za su yi tunani ba? Da wancan hadisin na Yahudu da wannan duka zai nuna mana wannan al'ummar tamu akwai buƙatar mu daɗa ɗaura ɗamara, musamman ya kawo mu duniya, mu yi mu tafi. Rayuwar tana da lokaci. Allah ba zai sake mu mu ta yadda muke so ba, sai mun gaji mu ce Allah kawo mala'ikan ɗaukar rai mu tafi, mun gaji. Ba haka al'adar Allah yake ba. Kwatsam mutuwa take zuwa maka, ka shirya baka shirya ba, yanzu ne lokacin Allah, yanzu ne lokacin Allah. Kana mota za ka je wani gari ko za ka wani wuri, mutuwa ta zo, to lokacin da Allah ya rubuta ke. Ciwo, kana gida ko kana asibiti, ka tafi, lokacin da Allah ya rubuta ke. Wasu su zo da makami su kashe ka, lokacin da Allah ya rubuta kenan. Haka kawai ba dalili ka kwanta baka tashi ba, haka nan lokacin da Allah ya rubuta kenan. Ko kuma a ce tangarɗan numfashi, lokaci guda kawai ɗif ya tafi. Hawan jini, menene, ciwon zuciya ta daina bugawa, duk koma menene sababi wannan daban. Mutuwa ɗaya ce, sabubba ne daban-daban, kuma kowa sai ya ɗanɗana ta. Ya Allah, ka mana da kyau, ka mana da daɗi, ya Allah. Kuma duk kowa sai ya tafi. To in ka nemi ilimi baka tsira ba, in ka ƙi neman ilimin ma ba baka tsira ba. Dole sai ka ba da zakkan abin da ka koya. Bari mu ƙara koda wannan hadisin ne wanda al-Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, Muslim ma ya ruwaito shi. Hadisi ne na Usama bin Zaid,